Fa assalamu alaikum. Labari da dumi-dumi shi, ƙasar Qatar ta buƙaci da hukumomin ƙasar Nijar su saki hamɓararren shugaban ƙasa cewa da Mohamed Bazoum. Kuna ganin hakan za ta yiwuwa ko kuma shaci faɗi ne kan wanda kowa ya saba? Kamar yadda muka samu labari a shekaran jiya, hukumomin ƙasar Qatar sun je sun kai wani ziyarar aikin su a ƙasar Nijar, inda muka gansu a fadar shugaban ƙasa mai girma mai daraja General de Brigade Abdurrahman Tchiani. An ce an tattauna abubuwa da dama. Daga cikin wasu bayanai ma an ka katso mana shine aka bada wannan bayanin cewa sun buƙaci da gwamnatin ƙasar Nijar ko kuma da sojojin da suke riƙe da mulki a Nijar da su saki hamɓararren shugaban ƙasa cewa da Mohamed Bazoum, wanda kowa ya sani har yanzu cikin wata 19 ko kuma shekara 2 da ake kwarare har yanzu bai su da ba, bai dangana ba, ya ƙi yayi sanin, amma dai an wuce da wannan labarin. To shin wai jama'a, menene ya ku ya jayo hankalinku, ko kuma mu ce jama'a, ya kuke gani, menene yasa Larabawa suke irin wannan ikirarin kowane lokaci na ganin cewa a saki Bazoum, a saki Bazoum? Ko dai yana ɗan uwansu ne Balarabe, ko kuma menene yasa hakan ga? Akwai abubuwa da dama a ƙarƙashin wannan. Ko a kwanakin baya ƙasar Morocco ta buƙaci irin haka, kai sauran ƙasashe da dama na duniya suna waɗannan maganganu cewa da a saki Mohamed Bazoum. Kuna ganin cewa sake Mohamed Bazoum zai yi kuwa ko kuma ba zai yi ba? Wannan tambayan ku rubuta mana ita a cikin comment section.